أقوم. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Saboda me?
أن لهم أجرا كبيرا.
Na'am.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Baya shiga mic ko?
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Ba komai. Saboda me yasa?
وكان الإنسان عجولا.
Da wani dalili?
وجعلنا الليل والنهار آيتين. فمحونا آية الليل.
Na'am.
وجعلنا آية النهار مبصرة.
Na'am.
مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Saboda me?
وكل شيء فصلناه
تفصيلا.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, mun san muna karatu a cikin Suratul Isra'i, kuma ana kiran suran Suran Bani Isra'ila. Kuma wannan suran wato ita ce wanda Allah ya nuna wato miracle, mu'jiza na Annabi Muhammad, wanda duka annabawa da Ƙur'ani ya irga guda 25, babu ba annabin da yake da irin mu'jiza ko kuma irin abun da aka ba wa Annabi Muhammad. Haka kuma har yanzu mu al'umman manzan Allah, abun da aka ba mu wato daban yake da sauran abun da aka ba wa sauran al'ummai na duniya wanda suka gabata kafin mu. Mu shekarunmu ba yawa, ya ce ana iya samun mai shekara 100 da wani abu, amma dai ga nagartan shekaru manzon Allah sallam ya faɗa, ya ce gashi ba yawan shekaru, amma ga Adawa mutum zai yi shekara 500, shekara 400, shekara 600, amma yana nan. Amma al'umman manzon Allah shekarunsu kaɗan, amma aikinsu in sun yi dublin ake bayarwa. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu. Idan ya faɗi wannan, za a bashi lada miliyan 1, za a ɗaga darajar shi miliyan 1. Kaga within bai wuce minti 1 ka faɗi addu'a ba, amma an baka wannan. Al'umman manzon Allah su suke da wannan. Abu na biyu, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Allah ya ɗaga darajansu, wanda dukkan laifin da mutum ya yi, in ba ya saci abun wani ba ko ya zalunci abun wani ba, duk zunubin da ya yi, in dai tsakanin shi da Allah ne. In kuna so ku yi tambaya, shin zunubin da wane ya yi ko zunubin da wance ta yi, tsakaninsa da mutane ne ko tsakanin shi da Allah? Idan tsakaninsa da Allah ne, Allah ya ce ku daina shiga tsakanin ni da bayina. Kar wani malami ya shiga tsakanin bayinsa da Allah. Kun gane? Ka ce,
يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
Ya ce ya ku bayin al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku daina ɗebe tsammani.
لا تقنطوا من رحمة الله.
Ku daina tsammani daga rahaman Ubangiji, ku ce ba za ku samu aljanna ba.
إن الله يغفر الذنوب
jami'a.
إنه هو الغفور الرحيم.
Allah yana gafartawa, ba shi ba ne, ba socket din ba ne.
Za ku birkita mini karatu, za ku sa bayani na ya canja. Ku ƙyale, ku bar musu socket din, ba wannan ba ne, wani socket ne daban aka yi mana. Ko kuma ka kunna wannan wutan, shi editor zai cire ai wajen maganan da na yi. Wannan wutan ya mutu. Saboda haka a ka'idan Islama, dukkan zunubin da ɗan adam ya yi, in dai tsakanin shi da Allah ne, Allah ya ce ni zan yafe mishi.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا.
Allah ya ce in ma kuna ganin wani abu ne, illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amina, kuma ya yi Wa amana, ya yi imani da Allah.
وآمن. وعمل عملا صالحا.
Kuma ya yi aiki da Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
أولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Sanat.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce za mu canja aikin, za mu canja munanan ayyukan nan, wato ɗan abubuwan da ya yi, wato ya yi kallo ba intentionally ya kalla ba, ya kalli haram ba intentionally ba, ko ya taba haram ba intentionally ba, ko ya je zai aikata wani aiki sai bai aikata, bai iliminsa bai kai ba, sai aikata a kuskure, ko kuma ya zo zai bar aiki sai ya bar aikin a kuskure saboda ba wai ya intentionally ba. Allah ya ce duka waɗannan za mu goge su, mu yi delete all. Kun san inda ake delete all? To idan Ramadana ya zo, Allah maɗaukakin sarki zai buɗe ƙofofin rahama da yawa. Shi yasa al'umman manzon Allah, duk wanda Ramadana ya zo bai aikata wani alkhairi ba, to wannan Jibril ya ce a kwashe masa albarka, sai manzon Allah ya ce amin. Laifi ne Ramadana ya zo, wato ba ku yi aikin alkhairi ba. Ku daɗaɗa ma mazajen ku rai, ku faranta ma mazajen ku rai. Duk abin da kika san mijinki zai je hankalin shi ya kwanta, ya yarda da ke kai, duk waɗannan makaman da kika fito da shi na kishi, to idan Ramadana ya zo, mai da su ki ɓoye su, ki yi delete all, ki zama salihar bawa, mumina, baiwar Allah, mai girmama mai gida. Mai gida ya ce, "Ah, wacce kwana biyu na ga ta canja." Ta ce, "Wallahi Ramadana ne ya shigo, Ramadana ne, ƙofofin rahama duk an buɗe, shaidanun duk an ɗaure su, maradatul jinnu duk an ɗaɗɗaure su." To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce to kyauta da aka yi ma al'ummansa, wato shine irin sauran al'umman da ba a ba su ba.
كنتم خير أمة أخرجت للناس.
Wato ku kasance al'umma wacce suke fitar da mutane.
تأمرون بالمعروف.
Kuna umarni da kyakkyawan aiki.
وتنهون عن المنكر.
Waɗansu suka ce to a wannan ayan al'umman manzon Allah aka ba su wannan, sauran al'umman ba a ba su ba. Ma'ana sauran wanda suka zo waɗansu annabawa ba a ba su ba, al'umman manzon Allah su aka ba su wannan. Allah ka ba mu.
آمين.
Malamai suka ce to ya za a yi a gane cewa mutum zai zama ta'amuruna bil ma'ruf? Suka ce ko a gidan shi in aka yi ba daidai ba, ko mata ta yi ba daidai ba, ce, "Haba wance, me yasa kika yi haka?" Ke kuma ki ce, "A wallahi ban sani ba ne, kai haƙuri." Akwai matan da miji bai isa ya gaya mata magana ba, tsaban ba wanda ta raina, duk anguwan za ta leƙa wannan gidan ba lada. Kun daji lafiya, ina kwanan ku? Mai gidanta tana tare da shi bata gaishe shi ba. Wai ita a dole mai kirki ta zari gele fiya, ko ta zari hijabi fa, ko ta zari mayafi fa, ta fita, bari in je dan gaishe da makwabta. Ga mijinta tana zaune da shi bata gaishe shi ba. Akwai matan da ba wanda ta raina madanga, ita ne mijinta ne za ta yi gaba da shi kwana 3. In ya mata magana ya ce, "Wance ki kaza," in tana da kirki da imani, wai mai ɗan imani a irin wannan siffa kenan a sahun waɗannan, wato mai ɗan imani shine sai ta yi ba magana ba komai. To wanda in aka samu shaidaniya original, babu a Najeriya irin wannan. In aka samu kuma in aka ce ta yi, sai ta yi haka, sai ta buga mishi tsaki. Kun gane ko? Sai idan mata ta yi ma mijinta tsaki ba tare da laifin shi ba, za a mai da zagin, za a mai da tsakin kan babanta sau 10. Za ki yadda ki walakanta babanki? To kar ki walakanta mijinki. Mijinki a karatuna na ce mijinki ya fi babanki. Dalilin da na faɗa, mijinki shine da aurenki, kuma mijinki shine da igiyan aure. Baki da hurumin da zaki saki kanki, sai dai in miji ya sake ki. Allah ya ce mun ɗaga ku ne Maza akan matanku. To
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Allah ce mun fifita maza, al'umman manzon Allah, mun fifita maza wato akan matansu bima faddalallahu, na daga cefene da suke yi ko abincin da suke kawa
وبما أنفقوا من أموالهم.
Ai da game da dukiyoyinsu ma suke ciyar da su.
فالصالحات
Amma mata na gari, wato mu salihai, su ne masu tawa, wato qanitatun, masu tawadi'u.
قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wato suna kange, wato suna tsare kansu bima hafizallah, game da abin da Allah ya tsare su.
واللاتي تخافون نشوزهن.
Akwai mata waɗanda suke kudundune, in miji baya kyautata musu, baya kaza, in ya ce wato ko zai su bashi haƙƙin aure, wato sai su yi dukunkule, sai su dukunkule, wato ranan ba rahama kenan.
فعظوهن.
Allah ya ce to ku yi musu wa'azi irin waɗannan.
واهجروهن في المضاجع.
Mata masu irin wato takun saƙa da mai gida, to idan mace ta ga mijinta ya daina cin abinci, ya ƙaurace mata saboda wani laifi ne. Akwai macen da za ta ga miji zai ƙaurace, idan akwai wato Italian bed ko 6 by 6 ko 7 by 7, sai ya ki kwantawa a wurin, sai ya je ya samu 3 star sai ya kwanta, ko kuma ya je zauna a 2 star, ko kuma ya samu carpet ko taburma sai ya shimfiɗa a falon, sai ya ki zuwa wajenta. Wannan wa'azi ne yake so mata, kar ta yi irin na jahilai. Idan ta ga ya daina cin abinci, ta ce, "Haba mai gida, ko na yi maka wani abu ne baka cin abinci na?" Sai ya dake. Ta ce, "Haba, haba, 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 haba wane, ka tuna lokacin da kake nema na fa muna soyayya, kanmu a haɗe, kuma mun yi cewa ba za a ji sirrinmu ba. Yanzu in ɗauki sirri na in kai wani wuri, ba daidai ba ne. Ka yi haƙuri, in na yi abu ka gaya mini." Haka ake son mata ta gaya ma miji da lallashi. Sai ce, "To kin mini kaza, kin mini kaza." To idan ta faɗa, to ita kuma sai ta ce, "To don Allah ka yafe." Akwai matan da idan miji ya ko bai ci abincinta ba, saboda yana fushi da ita, yana so ya nuna mata wa'azi, to ita bajau ne, dumame za ta dinga yi kawai, ta zo ta ware kafa ta zauna ta yi langa abinta kawai, kaga tana sha. In ta ga dama ma mai gidan yana magana da ita, in ta ga dama ma sai ta ce, "Oho, in ka ga dama ka yi bushi, ka yi bushi, ka yi bushi, har bushin ka zai kare. Ni dai Allah ya sani, ai an ce daman in ka ba mu mutum haƙuri, in bai yi ba ma to Allah ya karɓa." A'a, miji ba a mishi wannan. Miji ba a jan aji, mace ba ta jan aji a gaban miji. Miji yana da daraja fiye da yadda kuke tsammani. Dalilin miji za ta shiga aljanna firdausi ko jannatul na'im ko jannatul kulji ko jannatul firdausi. A dalilin miji za ta shiga kuma laifi in ta saba mishi za ta shiga jahannama ko hawiya ko habahabu ko ummuhu. Gashi nan dai za ta shiga dalilin saba ma miji. Don haka mata, ku yi haƙuri ku zauna da mazajen ku lafiya domin ku samu daraja da ɗaukaka. Al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da matarsa tana ɓata mishi rai, mala'iku za su tsaye, wato matan hurul ainu za su tsine mata. Sannan kuma matan da take rashin daɗaɗa ma mijinta rai, Allah madaukakin sarki zai sa matan hurul ainu su leko su ce, "Allah ya kwashe miki albarka tunda baki da mutunci." Domin akwai matan da mutuncinta kwata-kwata ita bata da mutunci. Allah ya muku albarka. Kai tsaye ga ayoyin da muke tafiya a karatu, kace me?
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Allah ya ce mun sanya wato dare, wato mun sanya dare wato aya ne, wannan hara da kuma yini wanda kuke fita, wato shine kamar yanzu kenan, kaga haske ya zo, ba sola, ba wutar lantarki, ba janareto, ba mai Kano, ba ainihin wato water system, wato wutan lantarki wanda aka yi aka kago shi da waɗansu dabaru, babu. A'a, haske ne wanda Allah ya sake, wanda yake kyautar waye ba ma ɗan adam. Za mu yi bayani shi a can gaba. Sai ka ce me?
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Allah ya ce mun sanya wato dare da yini wato ayoyi ne guda biyu, in ji Allah.
فمحونا آية الليل.
Allah ya ce sai muka sanya wato dare ɗin nan, wato sai ka ga wato haske yana korewa, sai ya shafe duhu, yana fitowa, yana fitowa tun alfijir. Kana ganin mutum durduru can, sai kana gani mutum kuma yana ɗan ƙara haske can, kuma kana gani mutum can, sai ka ga mutum fayau. In ka ga wane zaka ce daga can nesa zaka ce wane ne. Amma da in ka fito da asuba, ga dai mutum yana tsaye amma ban san waye ba ne. Ina fata an gane. To in ka ce
أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا.
Allah ya ce in muka tsaye da wannan rana din ya tsaya, wato gashi nan sarmadan, baya motsi, baya matsawa gaba ko baya, wane ne?
إلى يوم القيامة.
Har zuwa ranar tashin alkiyama, in ji Allah.
من إله غير الله يأتيكم بضياء.
Allah ya ce to wane ne zai zo muku da hasken? Wani Allah ne za ku kira ya zo muku da wani hasken, tunda ni Allah na riƙe wannan hasken?
أفلا تسمعون.
Afala tasma'una, ba za ku hankalta ba ku yi tuntuntuni, in ji Allah.
قل.
Ka ce.
أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا.
Allah ya ce in muka sanya yini wato ta zama tuttur, tana nan, wato ba ta matsawa, ba ta yin gaba, ba ta baya.
إلى يوم القيامة.
Har zuwa ranar tashin alkiyama.
من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون.
Wane ne zai zo muku da dare wanda za ku samu fili ku yi relax, ku huta, ku yi bacci, ku ji daɗi jikinku, ku ji yayi ƙarfi? In ka gaji, in ka zo ka yi bacci, in ka tashi ka yi wanka, sai ka ji jikinka kuma ya samu ƙarfi da kuzari. Sai me?
تسكنون فيه.
Wato kuna samun nutsuwa a ciki, shine taskununa fi.
أفلا تبصرون.
Afala tubsiruna, ba za ku hankalta ba, wato cikin halittar dare da rana ɗin nan ba za ku hankalta ku yi tuntuntuni ba?
ومن رحمته.
Wannan na daga cikin rahaman Ubangiji.
جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه.
Muka sanya wato dare da rana ɗin nan, idan dare ya yi domin ku samu ku huta, in ji Allah.
ولتبتغوا من فضله.
Idan kuma rana ya fito, wato sai ku je ku nemi falalan Ubangiji, in ji Allah.
لعلكم تشكرون.
Mun yi haka ne don ko za ku gode wa Ubangiji, in ji Allah. Waɗannan ayoyi, bari mu yi maganan scientist kaɗan. Za mu karɓi aro, amma mu ba muna so mu yi wani inkarin ba ne, amma muna so mu gaya ma ɗalibai da suke, wato wanda suke ƙoƙari wajen kamar yadda maganganun da astronomers wato suka yi magana. Akwai kuma masu ilimin hai'a, wato yanayin nature da yanayin, wato yanayin weather yadda yake. To su za mu yi maganganu akan maganganunsu. Na farko dai, su abinda scientist din suka tafi, su suka ce duniyan din yana nan wato kaman koyi ne, duniya yana nan kaman koyi ne. Amma fa tunda duniya yana nan kaman koyi, to amma fa sai suka ce su a maganansu suka ce ai sun ce nine planets, wato akwai wato falaki, wato ɗabaki ɗabaki guda tara, ko shine wanda kuke kira da Turanci nine planets, da Hausa ɗabaki ɗabaki guda tara.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Allah ya ce alam tarau, baka gani ba, kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa, yanda muka halicci wato sama ɗin nan wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, har guda bakwai. Bari in yi magana akan zamani, sannan sai mu zo mu yi magana kuma mu haɗa shi da nassi, menene ayoyin Qur'ani da hadisai suka faɗa. Saboda yanzu ni bari in yi magana akan zamani. Su zamani abinda suka ce shi wato duniyan nan sun faɗa mana a cikin littattafansu, sun ce mana suna iya zuwa wajen wata, ko ba haka bane? Kuma sun ce mana suna iya kimiyya Allah ya ba su, wanda Allah ya ba su, amma duniyan tana nan yadda suka saka shi kaman koyi. To tunda kaman koyi, wato yana da ɗabaka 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 guda tara. To sai suka ce shi duniyan yadda yake, na farko akwai Mercury. Mercury wato shine wato a planets ɗinsu, a cikin nine planets ɗin, wato ɗabaka taran, ya ce akwai mai suna wato Mercury, akwai Venus, akwai Earth, akwai Mars, akwai Jupiter, akwai Uranus, akwai Neptune, akwai Saturn, akwai Pluto. To waɗannan su ne wanda suka yi ɗabaka ɗabaka guda tara, ko? Mu kuma Ƙur'ani, ku saurara ku ji, ku dinga haɗawa. Ƙur'ani kuma ya ce mana sama guda bakwai ne. To sai masu ilimin hai'a suka ce, da farko wanda suka ce saman nan guda tara, to sai suka ce ga sunayen da suka yi amfani da shi. Suka ce akwai a saman nan akwai a kamar, wato sunan taurari, akwai kamar, kamar ɗin, ita kamar ɗin wato tana saman duniya na ɗaya ne, saman duniya na ɗaya a lissafinsu. Sai suka sake cewa Akwai Ɗarik. Ɗarik shi kuma yana saman duniya a lissafinsu da muka yi ɗazun, kun gane? Shi kuma yana saman wato duniya na biyu ne. Sai suka ce akwai Zara. Zara shi kuma yana saman duniya ɗabaka na uku ne. Sai suka ce akwai Rana, shi kuma yana ɗabaka wato na huɗu ne, a saman duniya na huɗu. Sai suka ce akwai Mazik. Mazik shi kuma yana ɗabaka wato saman duniya na biyar. Sai suka ce akwai Mushtari. Mushtari shi kuma yana saman duniya, taurari ne, shi kuma yana saman duniya na shida. Sai suka ce akwai Zahalal, shi kuma yana saman duniya na bakwai ne. To sai akwai manyan malamai na duniyar musulunci, domin in ba su yi wannan bayanin ba, kaman addinin musulunci ya zama ba ƙauyen addini, bai ma san sararin samaniya ba. Kuma akwai wanda manzon Allah sallallahu ya gaya mana gaibiya, ya gaya mana a Ƙur'ani da hadisai. To sai su suka ba da raddi, suka ce a'a, malaman hai'a, ba mu ce ƙarya kuke yi ba, kuma ba mu ce ba daidai kuke yi ba, amma mu abin da muke magana shine, suka ce wannan da kuka ce na farko akwai Mercury, domin sun canja shi da Larabci duka, amma tun da 'yan zamani ne ku, yadda 'yan boko suka faɗa shine zan faɗe shi haka, ina fata an gane. Da 'yan scientist ɗin Larabcin da 'yan scientist ɗin Arabic ɗin da na kowane irin, wato da su Persian ko Yahud, to duka haka suke amfani da shi. To shine sai Hassanul Basari, a Ibnu Hajar Askalani ya ce, wannan wanda ya sharhan Fathul Bari, Sahihul Bukhari, Ibnu Hajar al-Askalani shine ya sharhan Sahihul Bukhari, Fathul Bari, a ciki ya ce a'a, mu ba mu ce ba haka ba ne, amma sai ya ce wannan Mercury din wato shine yake ƙasa, ba sun ce tara ba, sai ya ce shine a ƙasa, ƙasanmu da muka taka yanzu, ba muna zaune ba, sai ya ce to a ƙasa can can ƙasa Mercury din yake, wato ƙasa ta ɗaya, ƙasa ta ɗaya kenan a lissafinsa. Sai ya ce a Venus wato shine wato layi na wato a ƙasan, shi ma ƙasan yanzu a inda muke nan, Venus ɗin shi yana ƙasa ne, biyu ƙasa biyu ko. To a cikin tara idan aka samu, in aka cire biyu, sauran nawa? Saura nawa? To bakwai ɗin shine sai ya ce to wannan bakwai da ya rage ɗin nan, to a bakwai da ya rage nan, su da suke cewa wannan bakwai da ya rage, daga bakwai ɗin in ka fara lissafi, to shine sai ya ce akwai Earth ko Egg. To Earth ko Egg ɗin, to shine yanzu nan inda muke, shi a lissafinsa ya ce shine wato farko kenan. Shine in za mu fitar da, kun ga ai sauran bakwai ya rage, biyu suna ƙasa ko. Wannan ilimin zai muku amfani ɗalibai, zai muku amfani ƙwarai da gaske, ku saurari da kyau da kunnen basira. Wannan layi ƙasan nan yanzu inda muke takawa, muka saka kyamara, muka yi mememe, sai ce to shine ai Earth wanda kuke kira da Turanci ko earth ko art, duka sunan shi ne aka suke kira. To sai ya ce to daga wannan ne shine ɗabaka ɗaya. A earth ɗin nan kuma shine rana yake, abun nan wata yake. Da rana da wata da taurari, to wata shine maraini nan ga shine kusa da mu. Kuna gane karatun? Wata shine mafi kusa da mu. Yace wata ɗin nan a lissafinsu wadda zai bari muku yadda hankalinku zai kama, suka ce mel 286,000, mel 286,000. Amma idan kilomita ne, shine kaga kilomita bai kai mel ba. Farsayi, mel a kowane farsayi ɗaya a musulunci lissafi, in ka ce farsayi, a kowane farsayi ɗaya mel 3 ne a ciki. Mel kuma in aka zo ana magana shi kuma za a cire kilomita ne a ciki. To wannan bar dan bar wannan, tunda ba wannan fannin wannan nake yi magana ba, ni ina maganan wancan ne. Sai ya ce to daga nan wannan duniyan ɗin nan mu da muke ciki, to wata shine mafi kusa da mu. Don haka shi yasa shi kuma hasken shi wato mai sanyi ne. Don haka in Turawa sun tashi Za su tafi. To in sun tashi suna sauri, sai kaga sun iso wannan. In shi yasa sai ka ji an ce sun je duniyan wata, saboda yana ɗabakan shi yana kusa kusa da mu ne a nan. Yanzu idan ka hau jirgin sama, kafin jirgi ya tashi za su faɗa maka cewa I am wane, ni ne kaftin wane, zan yi juya, wato zan sarrafa wannan jirgin sama. Dukan ku in kun ɗaura bel a jirgin sama, za su faɗa ni ne kaftin mai suna wane dan wane, ko kuma wane mai kaza kaza, ko gari wane. Sai su faɗa. Idan suka faɗa, sai su ce to wannan jirgi da kuka shiga mai nomba kaza, mai nomba kaza, tsakanina da ƙasa yanzu ni zan take off, wato zan tada jirgin nan zai bar ƙasa. An bani a control power, ɗakin ba da hanyoyi na jirgin sama, sun bani in yi tafiya a falaki da zan yi tashi a falakin namu, hanyoyinmu na jirage, sun bani kafa 33,000. Daga wannan kafa 33,000 ba zan yi ƙasa ba, ba zan yi sama ba, saboda idan ya yi ƙasa wani jirgin yana zuwa za su yi karo. Kuna ganewa? To shi wannan mu da muke duniya ɗin nan, a falaki wannan na sama, a ciki ne wata yake. Duk wannan yawonsu, idan jirgin su na Akumbo Polo, menene sunan shi? Kun san yana gudu sosai, yana speed, yana gudu. To idan za su harba shi, idan zai je duniyan wata, ma'ana in zai je falaki inda wata take saman duniyan mu, da turanci wanda suke kira abun nan ek ko et ko. To in zai je saman mun nan, saman sama'ud duniya, in zai je sai ya yi tafiyan kwana 3. Duk gudun shi sai ya tafiyan kwana 3, kumbo Apollo, kafin ya je inda wata yake. Kuma wata ai kun ji lissafin adadin milamilan da suka faɗa. Ina fata kuna ganewa. Har yanzu dai suka ce to wannan shi wannan wata inda yake, inda shi tauraron ne yake, shi kuma in kana so ka ga tauraro ya tafi, wanda ake kiran shi wato wanda yake wajen kamar, wanda yake wajen wata, wato shi ma tauraron da yake wajen ɗabaka na inda wata yake, sama'ud duniya namu na nan, shi ma akwai wani kuma tauraro wanda yake sama ta biyu, a ɗabaka ta biyu. Ba saman ne da mala'iku yake suke ba ne. Za mu kawo ayoyi, ku saurara ku ji da kyau. To in kuma in ana so taurarin za ku gan shi, taurarin ya fi duniya girma. Inda za ka ɗauki duniyanmu nan da muke ciki, su geographers suka ce da inda in ka kasa ruwa da duniyan, idan a cikin kashi 100 ruwa ya ɗauki kashi 71. Inda kuka ga island, su America, su Europe, su Asia, su Arab, su Nigeria, su sauran ƙasashen, to shi yana rayuwa ne a cikin 100. Idan ka cire 71, sauran nawa? Sauran nawa? Eh, to sauran 29 shine inda duk duniya inda kuka ga mutane suke kan tsibirin na, shine a su a geography a maganar su da suka yi. To sai suka ce idan za ka ɗauki duniyan mun nan da ruwan da Atlantic Ocean da Indian Ocean da Bahar Lin da Bahar Muhit, a karatunmu na baya lokacin da ba a yi ruwan tufana ba, duniya yana cunkule gwaje ɗaya ne. Ba haka muka ji ba? To da aka yi ruwan tufana ne shine aka raba, aka ware Atlantic Ocean, Indian Ocean. Da duk inda zaka je a duniya ba ruwanka da hawan jirgi. In ba haka ba, to me zai sa Annabi Nuhu yana yin jirgi su dinga mishi izgili? Saboda shine farkon fara jirgi, sai suna ce masa, "Ah, to zaka yi jirgin nan, ina zaka je?" Tunda duk Ka sassaka jirgi.
ويصنع الفلك. وكلما مر عليه ملأ من قومه.
Duk mutanen da za su wuce, wato in za su sassaka jirgi, sai su mishi izgili, in ji Allah.
سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
In kun mini izgili, ni ma zan rama wata rana. Lokacin da kuka mini izgili, ni ma zan rama lokacin da Allah ya tsare da
وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه.
Da sannu za ku ga wane ne da ni da ku Allah zai kunyatar da shi.
ويحل عليه عذاب
مقيم. Wane ne azaban Ubangiji kuma za ta tare shi da wamamiya? Shine duk mutanen duniya suka mutu sai dai wanda suke cikin jirgin ruwa. To abin da nake so na gaya muku shine, to yanzu ga waɗannan planners ɗin, to shi wanda ranan nan, wanda rana yake ciki, wanda ranan yake ciki, shi yana ɗabaka Na huɗu ne. Shi ne sa sai ku ji waɗansu sun ce muku rana na, wato rana na sama ta huɗu. A'a, ba sama ta huɗu ba ne, ba saman da yake da nafsi ba ne. Yanzu bari in faɗi wani aya guda ɗaya kafin nan ci gaba da bayanin turawan nan, domin in ban faɗa ba ba za ku gane ba. A suratul Jinni, da aljannu suka tashi za su hau sama, wannan ayan ya sauka kafin hijira. Yanzu muna da hijira 1445, kuma suratul Jinni ya sauka a garin Makka. Kaga manzon Allah, ai ana lissafin hijiran nan da muke lissafi, kalandar musulunci, ai lokacin da yake daga Madina ne, daga hijira daga Makka zuwa Madina ne ko? To kaga ya sauka, an riga an gama saukar da kuluhiya. To a cikin suratul Jinni din suka ce wato harasan shadidan.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا
وشهبا. Wannan aljannu ne suka yi magana, suka ce muna so za mu taka mu tafi sama, sai wannan ya taka bayan wannan, wannan ya taka bayan wannan. Suna so su tafi original saman, ba wannan nan line planners da wannan ilimin astronomers suke magana ba. A'a, suna so su tafi. Sai suka ce, bari ku ji, su da kansu aljanu suka faɗa. Duk duniya in ka kware wajen technology, sai a ce kana technology kaman aljani, saboda su ne suke da abun ban mamaki, ko ba haka ba? Amma ku ji abin da suka faɗa, suka ce mun yi niyya.
وأنا لمسنا السماء.
Wato muna so mu taka mu tafi sama mu je.
فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Wato sai muka ga waɗansu defense, waɗansu tsaro a saman nan. Sai muka ga tsaro a sama. Kaga ba wani sama'ud duniya nan ba, a'a, sama wanda aka buɗe ma manzon Allah. Sai in an zo, Jibril ya zo ya ce, "Wane ne kai?" Sai Jibril, mala'iku su tambaye shi. Defense, tsaro ake a saman nan, saboda idan da an bar saman nan da za su yi barna da yawa shaidanu. Saboda haka sai in manzon Allah ya zo, sai su tambaye shi, sai su tambaye Jibril, "Man anta?" Hadisi Muslim. "Man anta? Wane ne kai?" Sai ce, "Ana Jibril, ni ne Jibril." "Wa man aka? Wa ke tare da kai?" Ya ce, "Muhammadu Rasulullah." Suka ce, "Muna sane da shi, amma har ya zo ne?" Ya ce, "Ai wa qad bu'isa, an aiko shi." To akwai abun da Allah yake yi, sai ya ɓoye ma waɗannan mala'iku. Wannan mala'iku su ma ba su sani ba, wannan mala'iku su ma ba su san wannan ba, wannan mala'iku. Shi kuma ya yi haka ne saboda Larabawa sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, sannan mala'iku wato ‘ya'ya mata ne na Allah. Sai suka yi rabo. Kuna ganewa ko? To sai Allah ya ce mala'iku na ba mace ba namiji, ba mai ci ba mai sha, ba mai fitsari ba mai bawali. Shi mala'iku wannan umarnin Allah nan shine yake ba su ƙarfi, wato shine abincinsu, shine abin shansu. To aljanu suna faɗa a wannan sura, suka ce sai muka taka muka tafi sama, muli'at harasan shadidan, sai muka ga waɗansu masu tsaro masu ƙarfi, shu'uban, wato sai suka jefe mu da yula na wuta, sai suna jefan mu. Shine in kana zaune, in ji manzon Allah, zaka ga tauraro wata rana ya zo, shine kuke kira mai wutsiya, sai ka ga ya zo tsirr. A'a, jifan aljannu ake yi. Waɗansu an ga wannan tauraro sai a ce, a za a haifi wani babban malami, ko kuma za a haifi wani sarki. A'a, a Ƙur'ani, abinda nassosin Ƙur'ani suka faɗa, ba labari ba, ba tarihi ba, ba tatsuniya ba. Ayan Ƙur'ani ya ce mun sanya shi ja'alna harujumal lishayatin walaqad zayyana sama'a.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح.
Allah ya ce haƙiƙa wallahi mun kawa ita da saman duniya, wato da fitilu na taurari.
وجعلناها رجوما للشياطين.
Wato sai muka sanya taurarun nan su zama rujuman lishayatin, abun jifan shaidanu.
وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Allah ya ce mun yi tattali ga waɗanda suka zama daga kangararru, ko mutane ko aljannu, azaba sa'ir, azaba mai wato ta wulakanci, in ji Allah. Haka Allah ya shirya. To tunda mala'iku, aljannu ba su hau sun je ba, wani aljanni, jirgin sama da kuke ganin shi nan, tsuntsaye, tsuntsu, wannan tsuntsu mai sunan shi? Akwai hankero. Muna yara muna kama tsuntsu. Akwai hankero, akwai gado, akwai baita, akwai halallaka, akwai hasbiya, akwai kurciya. To wannan kurciya ko hasbiya ko tsuntsu hankero, idan ya gudu, wannan tulun jirgin nan wanda yake mulmulallen nan, idan suka zo, in tsuntsu suka shiga ciki, jirgi za ta faɗi. In kuma bata faɗi ba, to za ta je da kyar.
To wannan injin zai daina amfani, saboda suna da wayo, jirgi ba su sa mishi inji ɗaya ba. To wannan injin zai daina amfani, sai dai ɗaya in ya ci gaba da amfani, amma ƙarfinta zai ragu. Ina fata an gane. A ko motoci ma yanzu akwai V8, akwai V6, ko motoci akwai V12 suna nan. Wato ni ban san bayani ma da zan yi ba, ni ya kiɗi ma ni ma.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب.
To sai suka ce yanzu dai abin da nake so in gaya muku a gurguje, bari in gaya muku maganganun da suka faɗa. Sai shi wato Muhammad Ibnu Usaimin, shi malami ne, amma 'yan zamani, malaman zamani ne suka ba da raddi akan masu ilimin wato hai'a. Suka ce a'a, ana kiransu wato alfulak tasi'a. Alfulak tasi'a shine wato nine planners, wato alfulak, wato in an ce alfulak a tasi'a shine nine planners, su da Larabci haka su suke kiran shi alfalak. Sai a ina suka ciro shi? Sai ya tafsirin aya a Suratul Yasin a cikin Alkur'ani.
لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر.
Menene?
ولا الليل سابق النهار.
To ka sake aya, zaka ji mun fitar da
وكل في فلك يسبحون.
Kaga alfalak, kun ga falak ko? So su sun fitar ne akan ɗabaki ɗabaki falak. To duk abin da yake faruwa, ku ba ma ɗalibai ilimi, ku ce musu eh, ilimin masu astronomers gaskiya ne, bincike ba ƙarya ba ne. Amma duk wannan da suke cewa suna nine planners, in an faɗa a ce Turawa sun je sama ta ɗaya, ba sama ta ɗaya wanda mala'iku suke tsaro ba ne, ba saman da manzon Allah sallam ya je ba ne, wanda ya je ya wuce. A sama ta ɗaya da ya je, manzon Allah ya ce na ga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya ce marhaban, sanda zuwa, ɗan mai daraja, ɗan mai daraja, mai karamci, ɗan mai karamci, Allah ya maka albarka. Ya ce zan tafi wajen Ubangiji zan gana. Ya ce to Allah ya kai ka lafiya, Allah ya sauke ka lafiya, kuma ya kare ka daga sharrin halitta. Sai manzon Allah sai ya wuce. Da ya wuce a sama ta ɗaya, kuma ga nassin Alƙur'ani, tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu tafiyan shekara 500 ne. Sa'an nan har yanzu wannan sama, sama'ud duniya, idan ka hau jirgin sama, inda za ku gane, in ka hau jirgin sama za ka wuce inda ruwa yake. Ruwan nan an yi mana mu mutanen al'umma ne da dabbobi da waɗansu halittu, amma ɗabaka na saman su ba sa buƙatar ruwa, saboda jirgin sama na wuce wajen ruwa, yana wuce wajen ruwa. Saboda kaga don haka su wannan ilimin astronomers ɗin da suka yi magana ba laifi ba ne, daidai ne. Amma abin da muke so, ba saman da mala'iku suke gadi ba ne, ga aljanu sun ba da shaida a nassin Alkur'ani. Sa'an nan kuma ya sake wucewa, manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, ya ce tsakanin sama ta ɗaya da sama ta biyu tafiyan shekara 500 ne. Sa'an nan kuma sama ta ɗayan nan ba ta kai sama ta biyu girma ba. Kuna ganewa? Sai su har yanzu dai waɗanda suke ilimin wato su astronomers ɗin da suke magana, sai suka ce yanzu idan ka yi foundation a ƙasa in za ka yi gini, idan ka yi foundation a ƙasa in za ka yi gini, to in ka zo za ka yi rufi a ginin, ai rufin zai wuce bakin ginin. Idan bai wuce ba zai zama bibango, ruwa zai dinga bibango yana yi. To don haka rufin da yake saman wannan duniyan ya fi wannan ƙasan faɗi. Kuna gane magana? Sai suka ce to wannan sararin samaniya ɗin nan da aka saka, to Allah maɗaukakin sarki akwai abubuwa da yawa wanda ɗan adam bincike ma har yanzu ba su kai ga binciken ba. Wannan tunda a duniyan wannan mu muna duniyan ɗin nan da muke wannan duniyan, saman duniyan mu ne ake yi, amma kuma akwai Mars a saman mu, akwai abun nan Jupiter a saman mu, ɗabaka. To wannan ɗabaka ɗin na har yanzu fa ana kan tafiya. In kaga taurarin ɗin yayi nisa, to shi tauraron kamar yanzu in ka zo ka haɗa tocila, inda za a haɗa maka tocila guda biyar a hannunka, to sai da aka haɗa maka tocila ɗaya hasken shi yana da ƙarfi, ɗaya hasken shi yana da ƙarfi, sai kuma wani mai babban mai haske. Kun gane ko? To idan ka haɗa su gwaje guda in za ka haska, to in wannan tauraron ɗin inda za su haska, in za ka haska, za ka ga ɗaya tocilan ya fi ɗaya, ya dusar da sauran hasken. Kun gane? Sai suka ce to idan tauraro Wannan scientist din su suke magana, suka ce to idan tauraron in ya zo, wanda ya zo kusa da ku shine za ku ga hasken shi, amma wanda yake saman ba wai baya haske ba ne, yana haske, amma saboda yayi nesa da ku ne. Amma duka nisan, bari ku ji tsaban sun yi kirdado, suka ce nisan tauraron da kuke ganin sa, nisansa a sama, a falaki falakin, ba fa sama ba fa, a sama'ud duniyan, sai kayi wato kaman wato kilomita irin nasu na astronomy masu lissafi triliyan 40. Nan ina gaya muku ne, wato idan mutum zai yi irin wannan ilimin, in bai hada da addini ba zai halaka. Shi yasa na faɗi waɗannan maganganu kaɗan, sauran za ku bi ni bashi, idan mun je mun samu lokaci za mu ƙarasa bayanin. Sai kuma yanzu Allah ya yi maganan adadu sinin wal hisab a cikin surar mu, ko ba ya ce lita'alamu adada
لتعلموا عدد السنين والحساب.
Ya ce mun yi rana da wata, amfanin shi lita'alamu, don kusan adada sinin, wato lissafin ƙidanye, wane ya yi shekara 10, wance shekara 20 da aurenta, wane zai tafi aikin haji saura wata kaza. Sai suka ce to Allah ya yi lita'alamu adada sinina wal hisab, don kusan adadin lissafin idanye na lissafi. Sai waɗansu suka tambaye manzon Allah a suratul Baqara, yas'alu
يسألونك عن الأهلة.
Muna tambayan ka gami da jinjirin wata.
قل هي مواقيت للناس والحج.
Ka ce Ai wato watan nan da yake yin ƙarami, yana yin tsiriri kaɗan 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 kaɗan, kuma sai ka ga in ya je 15 sai ka ga ya buɗe ya yi haske, kuma sai in yi 15 kuma sai ya fara komawa kaɗan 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 kaɗan. Me isa baya yi kamar rana, ya fito babba ya ƙare babba? Sai suka yi tambaya, sai Allah ya ce a'a, amfanin ya ragu.
هي مواقيت للناس والحج.
Mun sanya ne raguwa da ƙaruwan shine yake yin kwanakinku. Nan ma bari in cire muku wani ilimi a ciki. Yanzu idan masu lissafin watanni, akwai mutanen da suke lissafi watanni, waɗansu suna lissafi da alul kamariya da alul shamsiya, sai su yi lissafi da rana da wata. Yanzu mutanen prison, yanzu idan prison in an ɗaure mutum wata 3, to wata 3 zai zama wata 1 ne da kwana 15. Idan an ɗaure shi wata 6, to kwana wato wata 3 ne kawai zai yi. Kun gane lissafin? Za su yi lissafi idan in safe ya yi zuwa dare kai kwana 1, in dare ya yi zuwa safe kai kwana 2. Kun gane? To kaga suna lissafi kamariya wa shamsiya, rana da wata. Kuna gane maganan nan kwan canja salo? To akwai masu lissafin wata zalla, wanda suke lissafin wata zalla. To bari in dawo ma yanzu, bari in dawo a zamani. Wanda suke lissafi a wata zalla, daga ciki akwai al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kalandan hijiriya. Kalandan hijiriyan nan kuma tun zamanin Adnan, kafin zuwan musulunci. Adnan da suna amfani da kalandan Fashiya ne, wato Farisa. Sai su tun musulunci bai zo ba, mana in ce tun musulunci bai zo ba, tun manzon Allah bai zo ba sallallahu alaihi wasallam, ba aiko shi da annabta ba. To suna wannan lissafi. Sai tun Adnan din sai aka tabbatar da wannan, manzon Allah da ya zo kuma sai ya daɗa tabbatarwa akan haka, sai ya tabbatar da shi. To sai aka ɗauka aka saka shi a hijira. To mu yanzu bari muka tambaya a zamani, saboda ba kowaye ba ne yake lissafi watanni ya riƙe a kansa, sai dai ana riƙe lissafi ne galibi mutane a occasion, ko lokacin damuna, sai a ce lokacin damuna, kaga ana riƙe wannan lokacin. Wani ko lokacin hunturu, sanyi, ana riƙewa, ko a ce lokacin azumi baya kubuce ma mutane, ko a ce lokacin haji, wannan watannin baya ɓace ma mutane. Amma a sauran watannin mutane ba sa lissafi. Haka ne duk duniya, mafi yawan mutane haka suke. Yanzu muna da kalandu guda, wato watanni watanni ƙasashen duniya wanda muke da su a duniya guda 13. Daga ciki bari in irga muku a gurguje kafin na faɗa. Daga ciki suka ce na ɗaya akwai wato Gregorian calendar, shine popular, wanda sanannen calendar wanda kowa ya sani, Gregorian calendar, Wanda muke amfani da shi masu yin January, February, wannan shine Gregorian calendar. Sannan akwai Julius calendar. Julius calendar nawa? Biyu ko? Sannan akwai Hindu calendar nawa? Akwai Buddhist calendar nawa? Akwai Hijira calendar nawa? Akwai Jewish calendar nawa? Akwai Pash calendar nawa? Akwai Chinese calendar nawa? Akwai Baha'is calendar nawa? Akwai Otip calendar nawa? Otip shine kibdanci ne, kibdanci ne. Saboda haka akwai Ethiopian calendar nawa? Akwai Maya calendar nawa? Maya su ne suka kafa America. Maya calendar. A takbir! Sheikh Abubakar Musa Barkin Ladi, sakatare na jihar Plateau, Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka. Maya su ne wanda ake kira Red India, su suka kafa ƙasan America kafin nan. Shi ma ba tarihi nake ba da na baku labari. Nawa muka samu? Eh, Maya ɗin su ne wanda ake kiran shi da Larabci Hunudul Humr, wato jajaye. Kun gane ko? Indiya jajaye. Har yanzu dai malamai suka tattauna Gregorian calendar nan watanni nawa ne a cikin watanni 12 ne, kamar yadda Ƙur'ani ya faɗa muna.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض.
Wani dalili?
منها أربعة حرم. ذلك الدين القيم.
Allah ya ce gani ni na wani Alƙur'ani, sai ce me?
إن عدة الشهور عند الله.
Allah ya ce wato watanni a wajen Allah, ga sunan watannin a cikin, shine yana cikin littafin Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113, sura make guda 90, sura madane guda 24. Gashi nan.
12 شهرا في كتاب الله.
Wato wata 12 shine wanda littafin Allah ya zo da shi.
يوم خلق السماوات والأرض.
Allah ya ce tun lokacin ma da na halicci sammai da ƙasai, in ji Allah.
منها أربعة حرم.
Allah ya ce mun sanya watanni guda huɗu, ba a yaƙi ciki, ba a ramuwa ciki, ba a tsokana a ciki.
ذلك الدين القيم.
Wannan shine addini miƙaƙƙe, in ji Allah.
فلا تظلموا فيهن أنفسكم.
Allah ya ce kada ku yi zalunci a ciki kawunanku, kar ku zalunci kawunanku.
وقاتلوا المشركين
Kafa. Ya ishe ni haka. To yanzu Gregorian calendar gashi nan yadda yake shi kuma. Shi Gregorian calendar muna da watanni guda huɗu, su ne kwana 30 30. Ina so in fitar da karatu a lita'alamu adada sinin.
لتعلموا عدد السنين والحساب.
Duk wannan karatu akan wannan ne. Sai suka ce muna da watanni guda huɗu a Gregorian calendar, wannan su kwana 30 30 suke karewa. A cikin wata 12, idan ka cire kwana 4, sauran nawa? In ka cire wata 4, sauran nawa? Eh, saura takwas. To wannan wata hudun nan duka 30 30 yake karewa. Ga sunan wanda suke karewa 30 30 a Gregorian calendar: September 30 ne, April 30 ne, June 30 ne, November 30 ne, sai February. February shi kuma yana karewa 29 ko 28. A shekara Gregorian calendar za ka same shi da kwana 366 ko kuma 365. Kuna gane karatu? Idan ba ku gane ba, baran sake canjawa. Har yanzu akwai kalanda, wato kalandan Jew. Jew Yahudawa ne, ko kuma ku ce da Turanci Jewish, ko ku ce Hebrew. Su Yahudawa ba sa so a ce da su Jew, sun fi so a ce da su Hebrew, wato Annabi Ibrahim kenan, Hebrew. Kun gane ko? Mu kuma da Hausa ko kuma sauran Larabawa suna kiransu Yahud, Yahud. Kun gane? To su kalandan sun ƙirga muku ko kuma in tsallake? To yau za ku sha Yahudanci kenan. Bari in sake muku ku ji da Yahudanci. Suka ce watanninsu su ma 12 ne, kamar yadda Gregorian calendar, kamar yadda Hijiriya calendar 12, kamar yadda Gregorian calendar 12, to haka su ma wato Jew calendar su ma 12 ne. Ku irga wata na ɗaya, gashi nan akwai a Nisan ɗaya ko Akwai Diyar, akwai Seban, akwai Tamus, akwai Epas, akwai Helon, akwai Kishbe, akwai Kishban, akwai Kishlib, akwai Ebet, akwai Shibat, akwai Adar. Wannan shine watannin Yahud nasu wanda suke amfani da shi. Ko da sun yi amfani da Gregorian calendar, wannan wanda zaka gan shi na generally yanzu duniya mafi yawa ƙasashe suna amfani da wannan calendar, Gregorian calendar, amma su suna da nasu, su suna da nasu. Ko iyayenmu suna da kalandansu na da, in na zo zan yi bayani. To su watannin Yahudawa nasu, su nasu duka watannin yana karewa ne a 30 30. Kaga mu na Gregorian calendar 31 wata 4 ko, sai kuma September, abin nan February 29 ko 28. To su na Yahudu su duka 30 30 ne yake yi gaba ɗaya, duka 30 30 ne. To har yanzu akwai kalandan Farisa. In irga ko in wuce? To Farisan nan, kai, wannan zan sha wahala, bari dai in irga. Kalanda Farisa su kuma nasu akwai Farfardin, wannan da yaren su ne Farfardin. Akwai Obe, akwai Odi BH, sannan akwai Zardat, sannan akwai Peace, sannan akwai Murdat, sannan akwai Shahrivar, sannan akwai Neher, akwai Aban, akwai Azar, akwai Day, akwai Bahaman, akwai Espan. 12 ko? To su watanninsu waɗannan na Farisa 31 31 wata, wato za ka samu wata guda biyar ne a cikin watanni 12. Mai 31 wanda yake karewa wato wata 5 ne. Sai kuma wanda yake karewa a kwana 30 30, su kuma sauran kwana 30 30. Sai na 12 na ƙarshe shine Espan, shine wanda yake karewa 29. Wannan duk muna magana ne lita'alamu adada sinin wal hisab. Har yanzu dai akwai Hindu calendar. Hindu, za mu dawo India kenan. Hindu calendar su ma suna da shi kalandar su, shi ma watannin gaba ɗaya shi ma 12 ne. In ƙirga ko kuma mu tsallake mu je na waɗansu? To Hindu calendar suka ce akwai Chatira calendar, a'a, Chatira calendar ɗaya, akwai Baisaka calendar, akwai Yashta calendar, akwai Ashda calendar, akwai Hirbana calendar, Badara Fada. Wannan kalandu su ne. To sai suka ce akwai kuma Ashwin calendar, akwai Karte calendar, Karteka calendar, Agarayana calendar, akwai Pusha calendar, akwai Maga calendar, akwai Magoni calendar. 12. To su ma watanni su kuma shi ma yana karewa gaba ɗaya, shi ma yana karewa ne wato 30 30. Har yanzu dai akwai Ethiopian calendar, akwai Ethiopian calendar. To su kuma Ethiopian calendar watanninsu su kuma yayi daban da na sauran mutanen duniya. Da Ethiopia calendar da China calendar. China calendar su watanninsu 13 ne. A Ethiopian calendar watanninsu 13 ne. Kaga yayi daban da na Gregorian, yayi daban da na Yahudawa, yayi daban da na Farisawa. Kuna gane calendar ko? To ga na su Ethiopian calendar yanzu bari in yanke saboda zai cinye lokaci. Su Ethiopian calendar, idan ka je transit, kamar in ka hau jirgin sama, idan ka je garin kafin a canja maka jirgi, zaka ga agogonsu guda biyu ne, agogoninsu guda biyu ne, saboda duniya sun wuce su da awa 3. Su a yanzu Ethiopian calendar a yanzu su suna 2016 ne, ba mu muna 2024 ba.
To su suna 2016 ne, an wuce su. Wannan Ethiopian nan da kuke suna 2016 ne, kuma an wuce su da awa 3. Shi yasa wato kalandan su wato sai ya zama daban. A in ka zo airport domin su tantance maka da wanda ka saba Gregorian din, zaka ga sun akwai agogon, zaka ga sun saka shi guda biyu. Haka su ma Chinese calendar, su ma watanni 13 ne. Amma suna Ethiopia, watanni 13 ɗin nan, ku ji fa da kyau, zai muku amfani. Watanni 13 nan, kowane wata kwana 30 30 ne a wata, 30 30 so 12 ko? To saura guda ɗaya ko? To saura guda ɗayan, shi kuma guda ɗaya, shi kuma kwana 6 yake karewa. Watan ɗin kwana 6 yake karewa. Kaga akwai bambanci ko? To sai na Egypt calendar. Egypt, to su kalandan su, su da suna amfani ne da lokacin, wato suna amfani da lokacin, wato lokacin malale. Suna yin uku uku ne, suka raba shi gida. In ka raba uku uku so huɗu, ya zama wata 12 ko? To su kalandan Egypt su ma 12 ne, amma su sun raba shi uku uku ne gida huɗu. Sai suka ce ukun farko lokacin malale. To lokacin malalen nan ba a yin shuka, don ko ka yi shuka ma, malale zai zo ya gudu da shi. Ba shine a tarihi lokacin da Sa'idina Umar yake gwamna, yake Sa'idina Umar lokacin da yake Amirul Muminin, ba ya turo gwamna wajen ba? Muna magana akan lita'alamu adada sinina wal hisab. Shi yasa nace muku irin waɗannan karatun in za a yi za ku gaji, amma an rama da Qur'ani.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce wa kulla shay'in, kowane abu mun rabe shi, wato fassalnahu, mun rabe shi daki daki, fassalnahu tafsilan, mun rabe shi daki daki. Menene ba ku gane ba? Allah zo da Najeriya lafiya. Allah zo da Najeriya lafiya. Jami'an soja, Allah ya muku albarka. Allah yadda kuke tsare jama'a mutanen duniya, Allah kuma ya tsare muku iyalanku. Jami'an 'yan sanda, Allah muku albarka. Yadda kuke ƙoƙari cikin al'umma kuma, Allah ya tsare muku iyalanku. Jami'an DSS kuma, Allah ya muku albarka. Yadda kuke kula da lamarin mutane kuma, Allah ya kula da lamarinku. Jami'an immigration, kun ga mai gida ma ya zo ya ziyarce mu. Immigration, Allah madau sarki ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Jami'an custom service, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Jami'an civil defense, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Jami'an NDLEA drugs, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ja prison service, Allah madaukakin sarki ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Yaya wannan VIO, ko sun taba kama kan Allah rama? VIO, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama. Muna da mutane da yawa a Abuja, VIO suna nan. Eh, to ya ce Road Safety ne suka kama shi. A za mu sa su cikin addu'a rama, kai haƙuri. To Road Safety sun kama mana Allah rama, amma duk da haka an rama Road Safety, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai traffic masu ba da hannun nan, su ma suna ƙoƙari. Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Kar mu manta da barista barista, SAN SAN da lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya muku albarka. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Alƙalanmu na Najeriya, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Malumanmu na addini, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Sarkin Bauchi, Sarkin Kano, Sarkin Katsina, Sarkin Zazzau, sarkin duka sarakuna, har da sarkin da muke tare da shi, sarakuna duka, sarakunan Najeriya gaba ɗaya da sarakunan da ban irga su ba na duniya, Allah mada sarki ya sa a gama da duniya lafiya. Kada mu manta da Sarkin Musulmi, gobe shi muna da addu'a za mu sa shi ciki. Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Maluman mu, Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya. Mata zawarawa, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Mata matasa su ma, Allah ya ba su mazaje masu albarka. Matan aure, Allah ya ba su ikon yi ma mazajen su biyayya. Allah ya ba su ikon yi ma 'ya'yansu tarbiyya. Dukkan mai sana'a, Allah ya sa ma sana'ansa albarka. Sana'an hannu, sana'an kira, sana'an tuƙi, Allah ya musu albarka. Jami'an su masu kula da addini, wato 'yan agaji, su ma Allah sarki ya sa musu albarka. Aran ya ce akwai sanatoci saboda mai gidansa Senator Shehu Buba.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya masa albarka.
Amin.
Da aminin shi Nuhu Ribadu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Da shauran wato sanatocinmu na Najeriya da ainihin wato reps ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Akwai Sadiq Plaza, Allah ya masa sarki ya sa masa albarka.
Amin.
Abdullahi Perfect, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya. Akwai ɗan London, Allah masa sarki ya sa masa albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya. 'Yan mata, Allah ya muku albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.